Me yasa kullum mata ne suke kashe maza? Ana so a gurfanar da Buhari a kotu. A halin yanzu dai wata tambaya ta karaɗe ko'ina, ta cika ko'ina a bakunan mutane, kan cewa me yasa kullum mata ne ke kashe maza, amma maza ba sa kashe mata. Wato kafin ka ji an ce namiji ya kashe mace ɗaya, sai ka ji an ce mace ta kashe maza 100.
To be honest, wannan abu yana ɗore min kai. Kafin ka ji namiji ɗaya ya kashe mace ko kuma ya kashe matarsa ko ƴan uwarsa, sai ka ji mata 100 ko kuma ma 1000 sun kashe mazajensu da hannayensu ko kuma sun kashe wani da hannunsu. Me yasa haka mata? Wani irin mentality ne ke shigan mu da muke tunanin cewa in mun kashe mutum shi kenan? Ki kashe mutum ki ƙara rayuwarki a prison? Ko da a ce ba a kashe ki ba, tunda mu Najeriya ba wai wani hukuncin kisa muke yi ba, ko ba a kashe ki ba, kin fa gama wata rayuwarki. Ta za a ce wai baki babu wani hanya da mutum zai biya rabu da wani wai sai kisan kai? Ko mijinki ne, in baki san shi ya sake ki mana, kowa ya ƙara gaba. Ai ba dole ake rayuwar aure ba. Amma wai sai ku ɗauki wuƙa ko kuma wani makami, wai sai ka ji wai mace wai ta kashe mijinta, ko kuma ka ga wai mace ce take da aure da yaranta wai, amma wai tana da wani side chick daban. Ba fa namiji ba ne fa yake da mata wai yake da side chicks ba, wai har da mata yanzu. Wai kina da aure amma kuma kina biye ma wani namiji a waje.
Wannan tambaya dai ta biyo bayan abin da ya faru a jihar Kano, wanda wata baiwar Allah mai suna Hafsa, wadda ake wa laƙabi da Cucu, ta halaka wani bawan Allah matashi har lahira mai suna Nafi'u. To haƙiƙa dai gaskiya ne da ake cewa mutuwa mai tonon silili, domin kuwa a nan ma an tono wani gagarumin sirri wanda yake da alaƙa da wannan mutuwa ta Nafi'u wanda Hafsa ta yi masa. Tun bayan faruwar wannan al'amari a jihar Kano na mutuwar Nafi'u, abubuwa da dama ke ɓullowa daga ɓangarori daban-daban, wanda da farko wasu ke ganin cewa Nafi'u da Hafsa ba a kan tsarin addinin Musulunci suke rayuwa ba, saboda sun kasance ba dangin iya ba na baba a tsakaninsu, amma kuma shaƙuwarsu ta wuce misali, duk da matsayinta na matar aure, wadda kuma ba matarsa ba, matar wani ce daban. Kusancin Nafi'u da Hafsa ya kai har tafiye-tafiye har zuwa ƙasa mai tsarki suke tare, kai ka ce mijinta ne ko kuma na ɗan uwanta na jini. Sannan kuma a gidanta ba shi da shamaki, babu inda baya shiga, wanda wannan kuma kowa ya san cewa tsari ne wanda ya hannun riga da tsarin addinin Musulunci, wato wannan ba shi da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Wani bawan Allah ma mai suna M Inuwa MH ya yi bincike mai zurfi, in ji sa, akan wannan mutuwa ta Nafi'u, ya kuma wallafa abin da ya bincika akan shafinsa na Facebook, inda ya gano cewa tabbas akwai lauje a cikin naɗi akan wannan mutuwa, akwai kuma abin da ake ɓoyewa, ba a so duniya ta sani. M Inuwa ya ce akwai soyayya da ƙauna mai zafin gaske tsakanin Hafsa da Nafi'u, domin kuwa hatta ɗan da Hafsan ta haifa ana zargin ɗan Nafi'un ne, saboda a cewarsa yaron ya yi kama sosai da Nafi'u kamar an tsaga kara, bai yi kama da mijin Hafsan ba, wanda a ƙa'ida ya kamata a ce shi ne mahaifin yaron. To a cikin dai bincike-bincikenmu na neman labari, mun ci karo da wata 'yar tattaunawa da aka yi ta a shafin WhatsApp, wadda kuma kamar tana nuna cewa wancan zargi da M Inuwa yake wa Hafsa da Nafi'u zai iya zama gaskiya, cewa suna zuba soyayyarsu da ƙauna mai zafin gaske, duk da cewa ita matar aure ce. Ga dai tattaunawar da muka samo ta daga WhatsApp ɗin.
Wata da ta mutu kwanan nan, zaki gani a highlight ɗinta akwai wani wacce ta sa wace ce, "It's been menene menene, we missed you, but me you have been replaced with someone." To ita yarinyar ce kawai zaki ga tana kama da mijin. Bara in turo miki hotonta da ainihin mijin. Kin ga yayan ko? Kin gan shi fari dan Fulani mai kyau ko? To na rantse da Allah danginta sun ce su ba su san yayan ba because ba dan uwansu ba ne. Ita kuma cewa mutane take yayanta ne, kuma wallahi gida ɗaya suke zama da ita da yayan da mijin, da ita da yayan nata da mijin da take claiming yayanta ne. Kallo, ki gama kallon highlights ɗinta tas, in ki gama za ki ga har Saudiya suka je da yayan, da yayan suka je Saudiya. Kuma mijin yana gidan, in gaya miki an rufe mishi baki. Kwanan nan ta haihu, za ki ga wani baby fari mai kyau. Sunan da aka yi ko, na rantse da Allah, irin extravagant suna aka yi. Ki baby shower ɗin da ta rufe bebin da shi ko designer ne yan Burberry. Wallahi mijinta ba shi da kuɗin siya. Na rantse da Allah mijin dangi ba su san shi ba. Kuma Ta posting mijin ba ta taɓa posting ɗin shi ba. Kya rantsi wannan yayan shi ne mijinta, shi kaɗai take posting. Ke sanda take TikTok ma, tsayin gaya miki, maza da yawa da na sani sun ce cewa take bata da aure. Kin san tana yawan yin videos, videos take yi sosai, tana rawa, tana rawa sosai a TikTok. So duk wanda ya tambaye ta cewa take bata da aure. Kuma kin san mata aka maka san labarin nan from reliable source ne, in gaya miki, wallahi ba ƙarya, babu wanda ya mata sharri. Shi mijin nan kin gan shi ba ta posting in shi, ba ta saka shi, kya rantsi wannan yayin shi ne mijinta.
Ita dai Hafsa da bakinta take faɗa cewa ita ce ta kashe wannan bawan Allah, wato Nafi'u. Sai dai bata gaya wa duniya cikakkiyar alaƙarta da Nafi'un ba, cewa saurayinta ne. Saboda faɗin wannan gaskiya zai iya jefa ta a cikin gagarumar matsala, saboda ita matar aure ce har da 'ya'ya. Kuma ta ce ta kashe shi ne ta hanyar caccaka masa wuƙa a ciki da ƙirjinsa har ma da wuyansa. Sai dai a lokacin da take ba da labarin, ta ce ita ce take so ta kashe kanta saboda damuwa ta ishe ta a wannan rayuwa. Sai shi kuma ya zo ƙoƙarin hana ta kashe kan nata. Suka kaure da kokawa har ma ta yanka hannunta da wuƙa, wato wuƙar da ta ɗauko domin ta kashe kan nata. Bayan Nafi'in ya ƙwace wuƙar daga hannunta ne, sannan ya ce ta shiga banɗaki ta yi wanka. Bayan ta yi wankan ne kuma ta fito daga banɗaki, sai ta sami Nafi'un a kwance a falo akan kujera. Ita kuma wuƙar da aka yi wannan aika-aika da ita tana gefe. Daga nan sai ta ɗauki wuƙar ta dinga caccakawa Nafi'u har sai da ta ga baya numfashi. Sannan ta ɗauki waya ta kira mijinta. Wato da duk wannan abin da ke faruwa a cikin gida tsakaninta da Nafi'u, mijinta ma baya nan. To a halin yanzu dai babu abin da yake yawo, yake zirga-zirga, yake kai kawo a shafukan sadarwa kamar wannan batu na mutuwar Nafi'u wanda Hafsa ta kashe shi, wanda koma dai me za a ce, shi dai ya riga ya mutu, sai dai fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wannan kenan. A wani labarin kuma, ana shirye-shiryen gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a kotu akan badakalar da aka gano an yi ta da kuɗin talakawan Najeriya a lokacin mulkinsa, wadda ta faru a ƙarƙashin sa hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele. Hakika talakawan Najeriya suna ganin ta kansu. Shugabannin ƙasar sun daɗe suna rena musu hankali, suna wulaƙanta su, kuma har yanzu ba a daina ba. Saboda kasafta kuɗin ƙasar kawai ake yi, wasu 'yan tsiraru suna amfana, su kuma talakawan ƙasar da asalin kuɗin ƙasar nasu ne, mallakar su ne, ko oho, kullum suna cikin wahala da fargaba da talauci, yunwa tana ta kashe su. Wato yanda wasu 'yan siyasar Najeriya suke ɗibar kuɗin talakawan Najeriya, suke satar kuɗin yanda ransu yake so. Idan ka ji yanda ake satar kuɗin, kai ka ce masu satar kuɗin ba su da hankali, saboda kuɗin da suke ɗiba ya wuce misali, ya wuce ƙa'ida, ya wuce lissafi. Kuɗi ne wanda har jikokin jikokinsu za su dinga kashewa kuma bai ƙare ba, saboda tsabagen yawan kuɗin da suka ɗiba, kuma sun san cewa wannan kuɗi na talakawa ne ba nasu ba ne. Yanzu dai an gano cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Central Bank of Nigeria wato CBN, wanda ya riƙe mukaminsa a lokacin mulkin Buhari, wato Godwin Emefiele, ya ɗebi kuɗin Najeriya waɗanda sun wuce misali, domin ko ya buɗe asusun ajiyar kuɗi a bankunan ƙasashen duniya har bankuna 593 da dukkansu maƙudan kuɗaɗe ne a ciki cike maƙil, kuma duk na mutum ɗaya, wato Godwin Emefiele. To yanzu dan Allah abin tambaya anan shine, ya zai yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗe, ina zai kai su? Me yasa zai ɗebi waɗannan kuɗaɗe masu tarin yawa shi shi kaɗai, alhalin kuma ya san ba haƙƙinsa ba ne? Ta yaya za ka ce irin wannan mutum yana da hankali a cikin ƙwaƙwalwarsa? To akan haka dai hukuma ta kama Godwin Emefiele har ma an gurfanar da shi a gaban kotu. Daga nan kuma kotu ta miƙa shi zuwa gidan gyaran hali da ke Abuja. Sai dai a yau ɗinnan aka bada belinsa ya koma gida cikin iyalansa. To akan haka ne dai ake ganin ya kamata shi ma Muhammadu Buhari a gurfanar da shi a gaban kuliyar Manta Sabo, wato a gaban kotu, saboda babu yadda za a yi a matsayinsa na shugaban ƙasa a yi duk wannan badakaloli da kuɗin talakawan Najeriya kuma a ce ba da saninsa ba. Ga dai ƙarin bayani a taƙaice akan wannan abin haushi, abin takaici daga bakin Honorable Gudaji Kazaure, wanda muka samu daga shafin DW Hausa.
A akawun ɗaya kaɗai a Ingila an samu kusan pound ɗin Ingila miliyan 500 da wani abu a akawun ɗaya, wanda kuma duk akawun ɗin nan 500 ɗin nan da wani abu makare suke da biliyoyin kuɗi, wanda idan an haɗa su, su ne kuɗaɗen da muke magana. Kuɗi sun taru, ya rasa inda zai yi da su, ya rasa inda zai kai su.
Daga su ne ake rantawa Najeriya kuɗin Najeriya, daga su ne ake ba investors bashi, daga su ne aka sa su a cikin I&E window market, wanda muka fito muka yi bayani aka ƙiyarda.
A kama Buhari, a kama dukkan ministocin Buhari, a rufe su yadda aka rufe Emefiele da 'yan uwan matar da Buhari da makarraban Buhari waɗanda suka ci gwamnati. Wallahi in ba shi aka yi ba, mun san akwai 'ya'yan bowa, akwai 'ya'yan bora, bora da mowa ne. Shi kaɗai ne za a yi muga cewa da gaske ake. Buhari bai wuce ɗauri ba, ministoci ba su ɗauri ba. Ga ministoci shi nan suna shagali, suna taɓargaza da kuɗi, suna facaka da dukiya, kuma ba wanda ya gaji kuɗi a cikinsu. 'Ya'yan talakawa ne, mun san su, sun san mu wallahi.
Ƙasar nan, kamar yadda Madi ya faɗa, bincike ba zai taɓa yiwuwa ba sai fa an taɓa wasu mutane ko kuma sai an yi sacrificing ɗin wasu mutane, sannan za a iya gyara ƙasar nan, ƙasar nan ta dawo kan turba ta gaskiya. Ni in dai kwamiti na zai aiki, ba ruwana da wani haƙƙin ɗan adam. Tatsa mutane zan yi su dawo da Najeriya kuɗin su. In mutum ya ƙi, mu kara mai shocking dare da rana, in ya paralyze shi, bai mori kuɗin a duniya ba, kuma ya tafi wajen Allah ya ci ubai.